Dai cikin labaran za ku ji mataimakin gwamnan Kano ya kalubalanci gwamnatoci da masu ruwa da tsaki kan ƙarancin abinci da yunwa da ake fama da shi a ƙasar nan. Haka zalika za ku ji gwamnan jihar Kwara ta baiwa manoman shinkafa 3,400 damar inganta abinci ga al'ummar jihar. Gwamnatin jihar Abia ta ce ta fara bayar da rancen kuɗi ga matasa 3,200 da aka horar da su akan harkar noma a jihar. Za ku ji mu ɗauke da rahoto na musamman na hukumar NBS. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sumayya Abdullahi ke tare da ku ta cikin labaran Himma na yau 16 ga watan Oktoban shekarar 2024, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Rabiu Thani 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga nan Himma Radio alfaharin manoma mai yada shirye-shiryen kan mita 91.1 zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Sunana Sumayya Abdullahi. Mataimakin gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo ya kalubalanci gwamnatoci da masu ruwa da tsaki kan ƙarancin abinci da yunwa da ake fama da shi a ƙasar nan. Comrade Abdulsalam ya wannan kalubalen ne a lokacin da yake jawabi a wurin taro na shekara-shekara da cibiyar kimiyyar abinci ta ƙasa wato Nigerian Food Science and Technology da ke gudana a jihar Kano. Mataimakin gwamnan Kano ya ce Najeriya ba ta da wata hujja na fadawa matsalar ƙarancin abinci saboda baiwan faɗin ƙasar noma da yawan al'ummar da ke ƙasar, inda ya danganta halin da ake ciki da sakaci na shugabanni. Za ku ji mu da cikakken rahoton ɗauke da jawabin manyan baƙi a labaranmu na ƙarfe 12. A wani ci gaban kuwa, gwamnan jihar Kwara ya baiwa manoma shinkafa 3,400 damar inganta abinci ga al'ummar jihar. Kwamishiniyar noma da raya karkara ta jihar Mrs. Oloruntusayi Thomas Adebayo ce ta bayyana hakan ga manema labarai a ma'aikatar sadarwa ta jihar Ilorin. Ta ce gwamnati ta yanke shawarar saka hannun jari ga manoman da abin ya shafa domin rage tsadar farashin shinkafa da sauran kayan abinci a jihar. Ta bayyana cewa manoman shinkafa da abin ya shafa a ƙarƙashin ƙungiyar manoman shinkafa ta Najeriya RIFAN an ba su takin NPK da yuriya a faɗin jihar. Ta ƙara da cewa an raba kayayyakin amfanin gona kamar takin zamani, sinadarai na noma da iri ga manoma 10,000. Kwamishiniyar ta bayyana rabon kayan amfanin gona iri-iri ga manoma da kuma gyara wuraren kiwon dabbobi a faɗin jihar a matsayin wasu manyan ci gaban da aka samu a fannin noma da gwamnati mai ci ke samu a fannin noma da kiwo a jihar. Ya bayyana cewa an baiwa ƙarin manoma masara 7,000 da manoman shinkafa 2,000 da kuma manoman waken soya 1,000 a kashi na biyu a wannan shekara domin inganta rayuwarsu. Ita kuwa gwamnatin jihar Abia ta ce ta fara bayar da rancen kuɗi ga matasa 302 da aka horar da su akan harkokin noma a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Mrs. Okey Kanu ne ya bayyana hakan a ranar Litinin yayin ganawa da manema labarai, Inda suka ba da sanarwar gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin ɗaukar nauyin matasa 302 don samun horo kan harkokin noma daban-daban a wata gona da ke Nasarawa. Kwamishinan ya ce an ɗauki nauyin wanda suka ci gajiyar rance ne domin shirin horaswa a wani ɓangare na matakin da gwamnati ke ɗauka na bunƙasa noman abinci a jihar.
Ya ce ma'aikatar noma ta jiha za ta tabbatar da cewa an bi hanyoyin da ake bi wajen bin basussukan don ganin an cimma manufar fitar da kuɗaɗen. Agogo na cewa ƙarfe 9 da minti 6 agogon Himma Rediyo. 8 kenan da minti 6 agogon GMT da ƙasar Ghana. Labaran Himmar na zuwa muku ne daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Za kuma ku iya bibiyar mu a intanet wato www.himmaradiotv.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta a Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube a Himma Radio TV 91.1 Kano. A nan kuwa rundunar 'yan sandan Civil Defense reshen jihar Legas ta jaddada buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin gwamnati da masu ruwa da tsaki da jami'an tsaro domin yaƙar matsalar ƙarancin abinci a Najeriya. An yi wannan kiran ne a wajen taro domin tattauna dabarun inganta wadatar abinci. Taron mai taken haɓaka wadataccen abinci a Najeriya, wanda hukumomi da masu ruwa da tsaki da kuma gidauniyar sashen Agro Rangers a jihar Legas da manyan 'yan wasa a fannin noma. Wakilan kwamishinan noma a jihar Mr. Oyebola Akinola ya jaddada muhimmancin haɗin gwiwa wajen daƙile matsalar ƙarancin abinci. Ya bayyana irin nasarorin da ma'aikatar ta samu a ƙarƙashin jagorancin Kwamishina Abisola Olasanya, ya kuma yaba da irin gudunmawar da ƙungiyar Agro Rangers ta bayar wajen tabbatar da samar da abinci a jihar. Da mataimakin kwamandan rundunar 'yan sanda ya bayyana muhimmiyar rawar da ƙungiyar Agro Rangers ke takawa wajen inganta samar da abinci a faɗin al'ummar jihar Legas. Ya jaddada manufar kan fifita harkar noma da samar da abinci a Najeriya. Ya buƙaci gwamnati da ta mayar da hankali wajen yi wa al'umma hidima, musamman a fannin noma, don bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Tashin farashin kayan abinci na ci gaba da addabar rayuwar mutanen ƙasar nan. Duk da yadda ake jin hukumomi na sanar da irin hoɓɓasan da suke wajen inganta harkokin noma don samun sauƙin farashi. Wani rahoto a baya-bayan nan da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar ya wasafa yadda aka riƙa samun ƙarin farashi ba ƙaƙƙautawa, kamar yadda za ku ji wannan rahoton.
15 kenan bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana dokar ta ɓaci akan harkokin noma, wanda ke buƙatar noma kadada 500,000. Wannan na zuwa ne bayan da Bankin Duniya ya sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da suka fi fuskantar hauhawar farashin kayan abinci. A cikin watanni 15 da suka gabata, farashin kayan abinci na yau da kullum kamar shinkafa, wake, dawa, gari da masara da kuma man girki ya ruɓanya, lamarin da ya jefa 'yan Najeriya shiga cikin halin ni'yasu. Haka zalika, bayan watanni 15 da wannan sanarwar, 'yan Najeriya sun gaza gano inda aka kwana kan batun hekta 500,000 na gonaki da kason da aka noma, da kuma darajar da aikin ya samar. A watannin baya-bayan nan, buhun shinkafa ya tashi daga naira 45,000 zuwa kusan naira 100,000, yayin da wasu farashin kayan abinci ya ƙaru sama da kashi 100 a wasu lokutan. Rahoton da Bankin Duniya ya fitar a watan Satumbar shekarar 2024 ya bayyana Najeriya matsayin ƙasa ta biyar da ta fi fama da hauhawar farashin kayan abinci, kuma ta uku a Afirka bayan Malawi da Liberia. Rahoton ya danganta taɓarɓarewar samar da abincin da tashe-tashen hankula a yankunan da ake samar da abinci da kuma ƙalubalen muhalli da sauyin yanayi ke haifarwa. Sai dai bai yi bayani akan taɓarɓarewar yanayin tattalin arziki a fannin noma ba.
Ya ƙara da cewa an samu ƙaruwar kashi 28 cikin ɗari na mutanen da ke fama da ƙarancin abinci a Najeriya tsakanin watan Agustan bara zuwa Satumbar bana. Rahoton ya nuna cewa matsanancin yanayin na ƙara tsananta ƙarancin abinci a yammacin Afirka, lamarin da ya saka ƙasashe da dama a nahiyar Afirka suka ayyana dokar ta ɓaci. Ta cikin rahoton an yi ƙiyasin cewa kimanin kadada miliyan 1.6 ne ambaliyar ruwa ta nutsar a Najeriya, ciki har da kadada wanda ya shafi mutane miliyan 685,000 marasa ƙarfi. A watan Yunin bana ne kuma hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS a cikin shirinta na Selected Price Watch ta tabbatar da cewa farashin wake, shinkafa, dawa, ƙwai da gari ya ƙaru matuƙa gaya. Ofishin ya yi nuni da cewa farashin kayayyakin abinci na ƙaruwa a duk shekara, amma an ɗan samu raguwar farashi a wasu watanni. Hukumar ta ce matsakaicin farashin kwano ɗaya na wake a shekarar da ta gabata ya kai naira 2,400, inda yanzu haka ana samun ƙarin kashi 2.62 cikin ɗari. A watannin baya-bayan nan ana saida kwanon wake a kan naira 6,000, musamman a cikin watan Yuli. Haka zalika rahoton ya yi nuni da cewa farashin ƙwai ya yi tashin gauron zabo, inda ya tashi daga naira 2,600 zuwa naira 4,000 a shekarar nan, wanda yanzu haka ake tararrabin sake tashin farashin. NBS ta ƙara da cewa an samu gagarumin ƙarin farashin kilo ɗaya na tumatir da kashi 23.57 a duk shekara, daga kashi 55.7 daga watan Yunin bara zuwa kashi 1.63 a watan Yunin wannan shekarar. Sai dai kuma a kowane wata farashin ya ragu da kashi 22.43 cikin ɗari har.
To barkanmu da dawowa ɗauke da wannan rahoton. A nan kuma gwamnan jihar Enugu Peter Mbah ya yaba da bikin sabuwar doya da 'yan kabilar Igbo suka gudanar a matsayin misali mai haskaka al'adun gargajiya da al'ummar Igbo suka yi fice a kansu. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da zuba jari a harkar don bunƙasa harkokin noma da don bunƙasa tattalin arziki. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban kabilar Igbo da wasu manyan sarakunan gargajiya a faɗin jihar suka yi kira ga gwamnatin jihar Enugu da gwamnatoci yankin kudu maso gabas da su saka hannun jari. Da yake jawabi a wajen bikin irin sabon doyar, shugaban ma'aikatar al'adu da ya gabata ce gwamnatin ta himmatu wajen mayar da Enugu a matsayin babban birnin noman doya. Za kuma ku iya kallon mu a shafinmu na Facebook a yanzu yanzu. To da haka kuma labaran himma na wannan lokacin ya kammala, sai dai kafin mai sallama ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kwara ta baiwa manoma shinkafa 3,400 damar inganta abinci ga al'ummar jihar. Haka zalika kun ji mataimakin gwamnan Kano ya kalubalanci gwamnoni da masu ruwa da tsaki kan ɓarakar yunwa da ta taso. Gwamnatin jihar Abia ta ce ta fara bayar da rancen kuɗi ga matasa 302 da aka horar da su a kan harkar noma a jihar. Haka zalika kun ji mu da rahotonmu na musamman na hukumar NBS. A madadin maɗaukacin ma'aikatar sashen labarai da al'amuran yau da kullum, musamman Zainab Adam Yusuf har ma da Saudat Idris Abdullahi da suka tallafa wajen tattaluwar labaran har ya zo zuwa gare ku.
Taku Sumayya Abdullahi nake cewa mu yini lafiya.